Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na shirin Daily Horoscope of Zodiac Sign wanda Malam Mubarak yake gabatarwa. Ku sani cewa muna cikin ainihin burjin Mizanu, wanda in Allah ya yarda yau ɗin nan malam zai ci gaba da bayani akan masu burjin Mizanu. Ba tare da na ɓata lokaci ba, kun sani dai wannan cibiya takan gabatar da ainihin al'amura ingantattu, musamman wajen masu turo tafukan hannayensu don gaya musu ƙaddararsu da kuma al'amuran da yake damunsu da kuma irin yadda ya kamata su zauna wajen da za su nemi kuɗi ko garin da ya kamata su je don neman kuɗin. Wace irin sana'a ya kamata mutum ya yi. Ba zan cika ku da surutu ba, bari mu je ga akarmakallahu. Akarmakallahu, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Alhamdulillahi, kamar yadda muka sani, kafin mu fara jawabi muna ƙara nanata ma jama'a cewa masu buƙatan family planning wanda ake ɗaurawa, don Allah da muna da na laya muna badawa. Insha Allahu sai an aje ta za a samu juna biyu. Amma ga ma'aurata muke ba da shi. Sannan kuma masu matsala na ciwon ido da dai sauran cututtuka da yake damun ɗan adam, za ku iya bibiya. Ko ma wane kalan lalura ne, za mu iya scanning mu gani na asibiti ne ko na gargajiya ne. Wanda ake ciki, in na gargajiya ne da kalan abin da za mu baka, in kuma na asibiti ne za mu saita ka akan hanya abin da ya kamata a bi insha Allahu. Kuma da zobe na ɗaukaka da kariya da buɗe da mai kadimi da mai ismullah azam, duka dai muna babba da su kala-kala, da kuma abubuwa ayyuka na ɗaukaka da wanda suke neman su yi aure babu kuɗin aure, duka muna da ayyuka da ake na ɗaukaka na hidiman aure ɗin. To da wanda kuma suke so su aura da dai matsaloli da dama wanda insha Allahu muna yawan faɗe. To alhamdulillah, a baya mun yi bayani akan shigan rana burjin mizanu da yanayin abun da duniya za ta kasance a ciki. Kuma kullum muna ƙara jaddadawa masu shirin su fara waƙa ko kuma su fara waƙa na zamani ko shi'ircin yabon annabi, to za su iya farawa a cikin kwanakan nan, musamman cikin kwanaki 10 nan. Don Allah ya yarda waƙan za ta yi trending, za ta ɗaukaka. Ko malamai masu son su fara jawabai a social media ko masu son su fara harkar media dai da sauransu, wannan lokacin ku ne. Ko masu buɗe account da masu harkokin buɗe wani abu na crypto da sauransu, duk lokaci ne wanda yake insha Allahu za a samu ɗaukaka. To addu'o'in yau za mu tashi addu'o'in da ya kamata idan burjinka nari ne ko hawa'i ne ko turabi ne ko ma'i ne ya kamata ka yi don samun buɗi da ɗaukaka. Kowane kalan burji ne da kai, addu'o'in da za mu kawo yanzu kenan. Kuma in Allah ya so ya yarda duk wata muna kawowa, kowace wata idan rana ta shiga wani burji muna kawowa, kuma ba ta kewayowa sai baɗi. Kamar nan mizanu da ta shiga ba za ta kewayo ba sai in Allah ya kai mu baɗi da rai da lafiya. To na wannan watan duk wata da kalan addu'an da muke badawa, kuma tabbas in dai mutum yana yi zai dinga ganin ci gaba. Mabuɗi ne, mutum zai samu fita daga cikin ƙunci, mabuɗi ne na samun buɗin rayuwa. Yawwa, ba haka kawai muke ba da su ba. To za mu fara da masu burjin nari. Nari muna da ƙausu, a nari muna da himlu, usudu, ƙausu. To alhamdulillahi, su masu burji na wannan nari, su wurjin da za su yi don samun buɗi da ɗaukaka cikin kwanakan nan da muke ciki 15 ko mu ce 30, tunda mun dai wasu kwanakan a baya, shine ya hayyu ya ƙuddusu, ya hayyu ya ƙuddusu ƙafa 188. Sai ma da kuma ya wadudu ya aɗufu, ya wadudu ya aɗufu, shi kuma 185. To sai masu burjin turabi, su ne Sauru da Sumbula da Jadayu. Su kuma za su yi wuridin ya Ra'ufu ya Ƙadimu, ya Ra'ufu ya Ƙadimu 441. To sai masu burjin, sannan kuma sai ya Khaliqu ya Badi'u, ya Khaliqu ya Badi'u 400, 817. Sai masu burjin Hawa'i, Jauza'a da Dalwu da Mizanu. Su kuma addu'o'in da ya kamata su yi don samun buɗe da ɗaukaka shine ya Azizu ya Muqsidu, ya Azizu ya Muqsidu 303, ya Gaffaru ya Wahabu a 1295. Sai masu burjin Ma'i, Aƙarabu da Sulɗanu da Hutu. Su kuma addu'o'in da ya kamata su yi don samun buɗe da ɗaukaka a cikin kwanakai 30 da muke da shi har zuwa lokacin da wannan watan za ta fita, a zuwa 22, yanzu muna wani wata ne? September? To zuwa ba mu shiga October ba ko?
October.
Yawwa, to zuwa 22 October, daga yanzu zuwa 22 October, to su ma ya Allahu ya Alimu 216. Ya Allahu ya Alimu 216. Sai ya Faɗiru ya Jalilu 363. Ya Faɗiru ya Jalilu 363. Wannan addu'o'in za su iya yin sa musamman bayan sallar asubahi. Idan sun makara sun manta, a iya yi bayan sallar magariba ko isha. Insha Allahu za a ga alheri fiye da inda ake zato cikin yardar Allah.
Masu kallo, kun ji yadda malam ya bayani dangane da ainihin masu wannan burjai, idan suka yi ƙoƙari suka gabatar da wannan addu'o'i za a ga fatahi bijahi Rasulillah. To masha Allah, akramakallah, akwai mai tafin hannu da ya turo tafin hannunsa, yana so ya ji ƙaddararsa da kuma irin yadda al'amuran ta suke tare da shi.
To alhamdulillah, shi wannan mai hannu tabbas yana samun kuɗi, amma kuma yana rasa yadda kuɗin suke tafiya. To yana da kyau ya dinga planning a rayuwa. Idan sun zo da yawa, a dinga ɗan maƙe wani abu ana adanawa. Eh, matsalarsa rashin planning ne, amma yana samu. Yawwa, sai kuma yana da kyau a bibiya masa kalan aurarrakin da ya yi idan yana da aure. Sai a ba shi shawaran da ya dace. In kuma babu aure, in nema zai yi, yana da kyau ya tuntuɓe mu mu ba shi shawara. Idan kuma ya saka, to ya tuntuɓe mu a ba shi shawara. Saboda wani sakin auren yakan zama mutum hau. Kaga al'amurka duk sun lalace. Don muna ganin irin wannan. To in Allah ya yarda, sannan kuma akwai kes na hukuma, ko su kai ko a kai su. Shi ma yana bayani a kai, kuma gashi sai ya rasa me yake tsinanawa da kuɗin. Sai ya ga komai na lalace masa. Sannan zai yi hulɗa da Fadima da Aisha. Lallai akwai wata Fadima, ita ma tana son sa sosai. Kuma zai samu walwala da sukuni da farin ciki a rayuwa. Akwai kuma maganan buɗe kasuwanci kuma da za a yi. Kuma za a samu alheri, zuwan sababbin harkoki da sababbin kwastomomi da sababbin harkoki dai. Ma'ana wannan shekaran dai za ta zo masa da buɗi. Eh, wannan shekaran bai da hau a harkan samu.
Alhamdulillah.
Insha Allahu.
To masha Allah, akramakallahu, a mai tambaya na gaba yake magana akan zaka ga ma'aurata sun yi aure da farko kuma ana cikin yanayi mai kyau, amma kuma a ƙarshe sai ka ga abubuwan nasu gaba ɗaya ya lalace. Wani irin bayani ya kamata a yi musu?
To shi abubuwan da ke kawo lalacewan harkoki a aure akwai hanyoyi daban-daban. Na farko, ya danganta wane kalan aure ne aka yi. Na biyu kuma, shin wanda ya kai auren ya yanayin himmansa wajen addu'a da neman tsari. To wani za ka iya kasancewa yana daga cikin nahisan auren nan uku, ɗaya, tara, mai yiwuwa a cikinsu shida, mai yiwuwa a cikin wa'innan aurarrakin ya yi. Tunda shi ma wani auren shidan yakan zo a farko da samu a talauce daga baya.
Sannan wani ukun yakan zo da haka, duk da a cikinsu shidan ma akwai wanda ake yin kuɗi, akwai wanda ake yin talauci, akwai na rufin asiri a auren shidan ma. Haka auren uku ma, haka auren ɗayan ma, haka auren taran ma. Amma duka bayani ne mai faɗi, yana da dalilan da yake sa ka ga nahisan aure an samu kuɗi a ciki. Wani fuska ce ta maɗalubanci, wani tafiyan digiri ne, wani harafin suna ne ya haɗu. Amma duk da haka rashin musharakan nan sai ka ga ya haifar da wani hau a rayuwa wanda babu daɗi. Wani ya zo da ƙaran kwana ma, wani fashi da makami, wani rashin lafiya, kaga ana ta jinya an rasa magani.
Subhanallah.
Duka ana fuskantar irin wannan. To wani kuma auren huɗu ne yakan yi, sai ka ga a farko an yi kuɗi, daga baya an dawo cikin rufin asiri. Akan samu wannan. Wani kuma auren biyar ne. Shi kuma auren biyar kaga sa'idi ne, amma kuma idan mutum baya dafa'i. Kyansa a ce kusan kullum ma a yana cikin dafa'i, hayaƙi, sha, wanka da sauransu. To shi ne fa zai huta a auren biyar. Zai samu wadata. Idan yana sake da wannan, to bakin mutane zai iya kama harkokin nasa ko sihiri. Ga shi ma harkoki sun taɓarɓare.
Lallai.
To duk haka yana kawowa. Wani kuma rashin himma, addu'a, duka dai ba abin da baya kawowa.
Allahu
Wani kuma ƙaddaransa ce a yanayin ƙaddaran lokacin haihuwansa. Idan ya zo da wani bayani to dole. Wani kuma burjinsa ne yake haka, a wani mataki na rayuwarsa sai ya fuskanci talauci. To duka dai wannan sai mutum ya bibiya.
Ya gani.
Ya zo ya tambaye mu. Za mu bibiya mu ga menene gundarin matsalar, saboda mu binciken mu kamar test ne. Idan an maka shi za a gaya maka gundarin matsalar ne kawai. Sai a faɗa maka mafita.
Alhamdulillah.
Wannan shi ne.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
To masu kallon mu, kun ji yadda malam ya magana dangane da ainihin wanda in suka yi aure da farko suke suna cikin walwala, daga baya kuma suke ganin kamar abin ya canja. To bayani dai yana da faɗi dangane da kamar yadda malam ya faɗa. Za ku iya yin amfani da wannan lambobi da kuke gani a gaban akwatin talabijin ɗinku don ku yi magana da malam ta WhatsApp ko ku kira shi kai tsaye don jin wace irin mafita ya kamata a baku a harkar wannan auratayya. A Abubakar Hussein Adam ma nake cewa ku ci gaba da bibiyar wannan tasha mai albarka. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.